Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 28 na marubuciya Rahama Kabir. Hajiya ta ce to shi kenan tun da haka ka zaɓar wa kanka, Allah ya kyauta, sai an jima. Cike da takaici kana ta kashe wayar tana jan guntun tsaki. Shi kam Hamid ya saba da haka, bai wani damu ba. Shi ya san me Sakina take ya rasa me Sakina take yi wa Hajiya ta tsane ta haka. Sai yanzu ya ƙara hango Hajiya ma ta ba da gudunmawa a matsalar da ke tsakaninsa da Sakina, kuma lokaci ya yi da zai gyara kuskurenta, ya riƙa riƙe sirrin gidansa a zuciyarsa, ko hakan zai kawo daidaito da maslaha a zamantakewarsu. Nan ya kira Madina yake sanar da ita ya yi tafiya zuwa Kano kuma zai kwana 2. Sai ta ce ita ba za ta iya zama ita kaɗai a gidan ba, don haka gidansu za ta koma. Bai yi mata musu ba don ya san ko ya ce kar ta je ma ba sauraron sa za ta yi ba. To kawai ya ce mata, sai ya kashe wayar ya tura mata kuɗi 20,000. Madina tana ganin alert ta saki murmushi tana jin farin ciki yadda in ta yi wa Hamid magana baya yi mata musu. Sai ta kira Momi a kan Ladi 'yar aikinsu ta zauna, ba sai ta zo ba, ita ma gida za ta zo anjima saboda Hamid ya yi tafiya. Momi ta ce mata to, kana suka aje wayar. Momi ta sa a gyara mata ɗakinta. Bayan ta bar wajen aiki gida ta dawo ta haɗa kayanta kala biyu da tarkacenta cikin wata jaka ta fito da shi falo ta aje. Ta fita gidan Maman Murja ta ba ta cikon 50,000 da malam ya ce ta bata, ta ɗaura da cewa wallahi na ga sauyi sosai game da Hamid, gaskiya aikinsa malam masha Allah. Yanzu zan je gidanmu na yi kwana 2 saboda ya yi tafiya. In na dawo zan zo mu je domin ina so a yi mini aiki tsakaninsa da iyayen shi. Don so nake na ci uwar hajiyarsa son raina, na nuna mata ni ba kamar lasa ba ce domin na ga tana da raini. Maman Murja ta jinjina mata ta ce da kyau ta wajena, lallai kin hau kan layi sosai. Ai wallahi hajiyarsa ba ta da kirki don ba ƙaramin takurawa Sakina ta yi ba. Kuma kin ga yanzu ba Sakina dole kanki za ta dawo ta sa ki a gaba. Ai ni na fi ƙarfinta don wallahi ba ƙaramin shiri zan yi a kanta ba, sai na nuna mata ni ba irin Sakina ba ce ƙidahuma. Wannan gaskiya ne, ki nuna mata da bambanci yadda take hawan jini ke kuma ciwon ido za ki zame mata. Faɗi ki ƙara faɗa, ina godiya sosai Maman Murja, na ji daɗin haɗuwa ta da ke, cewar Madina cike da farin ciki. Nan ta ɓata lokaci suka sha hira, daga bisani ta yi mata sallama akan sai sun yi waya ta fito ta tafi. Tana shiga gida ta ɗauki jakan kayanta ta fito ta yi gaba. Tun tana hanya Kausar ke kiranta amma ba ta ɗaga ba sai da ta isa gida ta samu Momi ba ta nan. Don haka gado ta haye ta kwanta kana ta bi kiran Kausar. Bayan ta daga sun gaisa Madina ta ce ni na yi fushi kina ta waƙar za ki zo amma shiru tun biki baki leƙo ni ba. Shi yasa shi kwana 2 ke basar da ni ko chatin na yi miki sai kin ga dama ki amsa ni. Wato miji daɗi har kin fara sauya hali. To daɗin abin ni ma da mijina balle na ji haushin haka. Madina ta ce ke banza me na koro wannan zancen sai ka ce kin yi haɗiye rediyo. Yaushe kike gida dan daga gurin aiki zan zo gidanki saboda Hamid ya yi tafiya ina gida. Dan ya yi tafiya sai ki koma gida, lallai kina juya Hamid son ranki, me kika taka haka ne? Ta ce babu abin da na taka sai zallar soyayya da nake bashi, kuma kin san gidan ba kowa shi yasa na ce gwara na dawo gida. To in haka ne gobe zan je gidan yayar Habib ɗiyarta ta haihu, daga can zan biyo nan gida. Kin ga na gaishe da Momi tun da rabona da gidan ku tun biki. Ta ce shi yasa nake son ki ƙawata, sai kin zo amma ki taho mini da abu mai daɗi. Ta ce uwar kwaɗayi. Kausar ta faɗa tana dariya tare da kashe wayar. Madina dariya ta yi ta ma tana jin daɗin kasan ƙawancensu. Dai cikin ƙawayenta babu wacce ta shaƙu da ita irin Kausar, sai dai kuma halinsu ba ɗaya ba.
Madina tunawa da ta yi da gargaɗin Maman Murja akan ta ɓoye sirrin abin da take yi wa mijinta ya sa ta fasa faɗawa Kausar komai da ta yi niyya. Kar ma ta faɗa mata ta yi hirar da Habib asirinta ya tono. Na haka ta yi alƙawarin riƙe maganar ko Momi ba za ta faɗawa ba tunda dai buƙatar ta ta biya. Ba ita ta miƙe ba sai da aka fito sallar magariba wanda duk kasala ke damunta. Wanda ta bayar ko gajiyar aiki ne kuma kusan kwana 2 kenan da ta fara jin haka ga yawan kwaɗayi da yawu yake taruwa a baki. Yanzu ma yawu ne ya cika mata baki ta fesar da shi a bango tana jan guntun tsaki ita kanta ta fara gajiya da tara yawun nan. So take ta daina tunda Hamid baya so. Ta shiga bayi ta yi alwala ta tayar da sallah a lokacin ne Momi ta dawo. Madina da ta idar da ko addu'a ba ta yi ba ta fice da saurinta cike da farin cikin dawowar Momi. Bayan kwana 4, Hamid duk ya yi yadda zai yi don ganin ya haɗu da Sakina amma abin ya ci tura. Gashi kamfani da kasuwancinsa na motoci suna buƙatar sa. Kiran da bai masa ne ya katse masa tunani ya ɗaga cikin sanyin jiki suka gaisa. Hamid duk abin da kake ka dawo ka zo ka kula da harkokinka tunda har an san inda Sakina take na tabbatar za ta dawo da zarar ta wuce. To Abba insha Allah yau dama nake sa ran dawowa ya sa Hajiya. Ya ce suna nan lafiya sai ka kamo hanya da wuri tunda yanzu ƙarfe 9 da wani abu na safe. Insha Allah dama na gama shiri zan je can gidan yayarta za mu yi magana sai na taho. Ya ce to madalla Allah ya tsare hanya. Hamidu ya ce amin kana ya kashe wayar ya miƙe tare da ɗaukar jakar da ya siya ya saka kayansa ya fito ya sallami hotel ya shiga motarsa ya nufi gidan Jalila. Da yake ya zama ɗan gida yana isa falon ya nufa ya kwankwasa. Raisa ta buɗe tana ganinsa ta gaishe shi cikin girmamawa ya tambaye ta mamanta ta ce tana ciki. Kana ta yi masa iso cikin falon ya samu guri ya zauna. Ba jimawa Jalila ta fito ta zauna suka gaisa sannan Hamid ya ce dama na zo na sanar da ke zan koma yau tunda na yi duk yadda zan yi kin ƙi bayyana mini inda Sakina take. Da haka yana mai ƙara ba da haƙuri a yafe min insha Allah abin da ya faru a baya ba zan bari ya kuma faruwa ba. Jalila ta ce insha Allah na yi maka alƙawari a cikin kwanakin nan zan dawo maka da Sakina da kaina. Tun shekaran jiya nake faɗa maka haka kuma ba zan karya alƙawarin da na ɗauka ba. Na gode sosai Allah ya saka da alkhairi zan wuce a gaida Alhaji in ya shigo. Zai je insha Allah kuma Allah ya tsare hanya ya sauke ka lafiya. Ya amsa da amin kana ya ajiye bandir ɗin kuɗi 100,000 a center table. A bawa Sakina na san tana buƙatar kuɗi a hannunta. Sai ya ƙara ƙirga 30,000 ya ajiye kusa da na Sakina. Wannan kuma a bawa yara 'yan makaranta na gode. Mu ma mun gode Allah ya ƙara arziki. Anti Jalila ta ce shi kuma ya wuce ya bar falon. Sosai ya bata tausayi don ta so a ce yadda ya yi kwanakin nan a ce tare ya tafi da matarsa. To amma ba ta gama shirya Sakina ba don tana buƙatar su shiga kasuwa ta yi mata siyayya. Gashi ma ya ba da kuɗi a kan gaba. Don haka za ta yi ƙoƙari cikin kwana 2 su gama komai da ta so ƙeyar Sakina ta koma gidanta hankalin kowa sai ya kwanta. Hamid wajen ƙarfe 12 ya isa Kaduna don haka masallacin Juma'a ya fara tsayawa aka yi sallar Juma'a da shi. Kana ya nufi gida don ya yi wanka ya sauya kaya ya fita kamfani. Ko da ya iso gida ransa in ya yi dubu to ya ɓaci don yadda ya bar shi haka ya dawo ya same shi ya ƙara yin ƙura. Wato yarinyar nan ba ta tsaya ta gyara gidan ba ta tafi gidansu. Ya ƙare magana yana jan tsaki. Yana tsaye lalubo namba ɗinta ya kira da ta ɗauka ta riga shi da cewa masoyi ina shirin kiranka sai ga shi ka kira ni. Yau ko aikin ban samu zuwa ba ina fama da zazzaɓi. Madina yanzu ya dace a ce na dawo gidana na tadda shi a haka, ashe baki saka an gyara ba kika tafi gida.
Ina ce na ce ki ɗauki 'yar aiki, wannan ai wulaƙanci ne na zo na ga haka. Haba Hamid, ina ce maka bani da lafiya kana yi mini ƙorafin gidanka. Ai dama na bari in ka dawo sai mu zo da mai aikin ta gyara gidan, kuma ya dace tun kafin ka taso ka sanar da ni. Da ka faɗa ai ba za ka sami gidan a haka ba. A haka ma za ki ce mini? To ya kake so na ce maka? Ka rufe ni da faɗa sai ka ce wata 'yarka. To sannu sarkin tsafta, komai aka yi maka ba ka da haƙuri, ka riƙa yi wa mutane mita. Bai iya ce mata komai ba, kawai ya kashe wayar gaba ɗaya saboda takaici. Madina ta kuma kira ya ƙi ɗauka. Ta kira ya kai sau uku duk bai ɗaga ba, sai ta tura masa saƙo. Baby, ka yi haƙuri, an jima zan taho tare da mai aikin sai ta gyara gidan, kuma na ce maka ban da lafiya, ko ka ce mini ya jiki ka ji me ke damuna. Ko da ya karanta tsaki ya ja ya fito zuwa motarsa ya zauna ya kira Habib yana tambayarsa ko ya san kamfanin da zai kira su zo su yi masa gyaran gida. Ya ce bai sani ba, amma ya shiga Instagram ya yi searching ba zai rasa samu ba. Ya yi masa godiya suka yi sallama, sai ya shiga Instagram da ya jima bai hau ba, shi sam chat bai dame shi ba, sai ma da ya haɗu da Madina ne ta sabar masa da yi. Cikin ikon Allah yana bincikawa ya samu, nan ya ɗauki namba ɗinsu ya kira, sai dai an samu akasi, su a Jigawa suke. Amma ko da yake suna da contact ɗin masu irin aikin su, saboda irin haka ko da ya taso suka bashi na nan Kaduna. Cikin ƙanƙanin lokaci Hamid ya magana da su, suka ce za su zo washe gari Asabar su yi aikin. Nan suka bashi bayanin komai yadda zai tura musu da kuɗinsu. Bayan ya gama da su sai ya wuce sashen Sadiya Hajiya, ya samu Alhaji bai dawo daga masallaci ba. Ya zauna a falo yana ƙwala wa Jidda kira. Da sauri ta fito daga ɗakinta tana amsawa. Kawu, sannu da zuwa, ya hanya, ta ce da shi. Ya ce lafiya lau alhamdulillah. Me muka dafa a gidan? Tuwon shinkafa miyar taushe, ta ba shi amsa. Zuba mini ki haɗo mini da ruwa mai sanyi. To mun yi zoɓo a haɗo maka da shi, ta sake tambayar shi. Ya ce yawwa, to haɗo da shi, sai ta wuce, shi kuma ya gyara zamansa ya jingina bayansa a jikin kujera. Hajiya ce ta fito falon fuskar ta ɗauke da murmushi. Hamid, ka sha hanya, da fatan ka dawo lafiya. Allah ya sa Sakinar ta biyo ka. Ya ce lafiya lau, kuma na bar ta za ta taho tare da yayarta. Na same ku lafiya? Ta ce lafiya lau alhamdulillah. Amma kuwa ya dace a ce ta biyo ka yadda ka ɓata kwana 4 a can kana biko. Hajiya ba ta gama shirye-shirye ba ne shi yasa. Wani shiri? Ita ba amarya ba, ba sabon aure za ta yi ba. Kawai dai su wulaƙanta ka ne su ja maka rai saboda ka kai kanka. Shi yasa na so ka rabu da ita ta dawo da kanta. Gashi satin nan yara za su koma makaranta. Shi yasa nake tunanin gobe insha Allah zan je na ɗauko su, ni zan kula da su, in ya so in zan fita sai su zo nan sashin. Ta ce to ba damuwa, gwara su dawo ɗin, Allah ya kai mu. To ya ita wannan sakariyar, ta dawo ko tana can gidan nasu? Amsa ya bata ya ce tana can, an jima za ta taho. Allah ya kyauta ya kuma baka haƙurin jure halayyar matanka don duk baka yi dace ba. Amin, Hamid ya ce yana jin ba daɗi a zuciyarsa. Ya rasa me yasa Hajiya ta kasa gane Sakina ba ta da matsala, ta fi Madina mutunci. Ko da yake shi ma yana da laifi don yawan ƙorafin da yake kawo mata yana ɗaya daga cikin dalilan da ya saka ta tsane ta, kuma zai yi ƙorafi amma kuma zai gyara hakan. Sai wajen kiran sallar magariba Madina ta kira Hamid akan ya zo ya ɗauke ta, ba za ta iya tahowa da kanta ba. Saboda haushi ma cewa ya ta kwana a gida da safe ta taho, ya kashe wayarsa. Can sai ga text ta turo masa. Wai masoyi, fushi kake da ni? Don Allah ka yi haƙuri, ba na son haka. Kuma na ce maka ba na jin daɗin jikina amma baka nuna damuwarka ba, ko dai ka daina sona ne? Ko da Hamid ya karanta saƙon guntun murmushi ya yi, Madina kenan, gaban haƙuri gaban haushi, ya faɗa a zuciyarsa tare da sauke goron numfashi.
Sai ya tura mata da reply. Saboda jikin naki na ce ki kwana, don ni ma a gajiye nake, ba zan iya fita da mota ba. Allah ya ƙara sauƙi. Amma kin sha magani ko? Sai kin ga likita tukunna goben Allah ya kai mu ko? Ya ajiye wayar. Madina murmushi ta yi da ganin saƙonsa, ta san duk in ta ce ko ya daina son ta ne, to yakan yi abin da zai nuna yana son ta ɗin, kamar za ta sanar da shi ciki gare ta. Da momi da kanta take faɗa mata da wuya in ba shi ba ne yadda ta ƙara haske da kuma ɗan ƙiba. Sannan ga yawan zub da yawu da kwaɗayi, shi ya sa ɗazu ta siyo PT strip ta ga ya nuna mata positive, amma sai ta fasa faɗa masa don ta fi so su kasance a yanayi mai kyau sai ta faɗa. Wataƙila ma har kyauta zai yi mata kamar yadda take jin labarin wasu mazan suna yi. Babban tunaninta ma ya bata motar da yi mata alƙawari zai bata. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.